Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa (EFCC) ta tsare tsohon ministan ƙwadago kuma tsohon gwamnan jihar Anambra Chris Ngige. Mai magana da yawun Ngige, Fred Chukwulobe, ne ya tabbatar da tsare tsohon ministan a ranar Alhamis, bayan wasu rahotanni da ake yaɗawa cewa an sace shi. Chukwulobe ya bayyana a shafinsa na Facebook cewa Ngige yana tsare a hannun hukumar EFCC kuma ba tsare shi aka yi ba. Sai dai har izuwa lokacin haɗa wannan rahoton, hukumar ta EFCC ba ta bayyana dalilin tsare Ngige ba, amma kuma ana sa ran hukumar za ta fitar da cikakkiyar sanarwa kan tsare shi da binciken da take yi a kansa. Ngige ya zama mutum na biyu daga cikin tsofaffin ministocin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da hukumar ta EFCC ta tsare a kwana-kwanan nan. Kafin shi, hukumar ta tsare tsohon ministan shari'a Abubakar Malami San, wanda shi ma yake hannunta.